الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المهضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله da wannan safiya ta Alhamis 6 ga watan Rajab, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, wacce ta daidai da 18 ga watan biyu na miladiya 2021, cikin irin wannan rana ta Alhamis inda muka sunanta wa kanmu karanta wannan babbar mu'jiza ta Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inda muke duba wannan tafsiri na Maulana Shehul Islami wa Sa'adatul Anami Maulana Shehu Ibrahim Nyass radiyallahu ta'ala anhu. Muna cikin suratul An'ami inda za mu tashi kan aya ta 83 inda malam ya ja. Kuma muna maraba da dukkanin masu kallon mu kai tsaye a shafin Shura TV ko shafin zawiyar Malam Aminu Mai Diwani Tudun Wada Bompai Nasarawa Local Government Kano State, ko shafin Zuladeni Yusuf, ko shafin Awwalu Diwani Diwani. Hakanan waɗanda suke tarawa a YouTube a shafin Aminu Mai Diwani ko Amina A ko shafin Zawiya, da kuma waɗanda suke nashara wannan lamari a hanyoyi mabambanta na isar da saƙon manzan Allah. Da mu da ku da masu sauraro ɗin, Allah ya tabbatar da mu cikin bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan aya ta 83, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahim. Waɗannan hujjoji da muka ba Annabi Ibrahim tun daga inda ya same su suna bautar gumaka, wasu suna bautar tauraro, suna da ilimin tauraro, ya zo musu da hikima tare da cewa tuntuni Allah ya shirya da Annabi Ibrahim shine ƙudubut tauhidi, wato jigo kusa na kaɗaita Allah. Amma sai yake cewa da tauraro wannan Ubangiji na ne, ko wannan Ubangiji na ne, kamar yadda karatu ya riga ya gabata. Masu bin mu a wannan karatu na tafsiri sun ji duk inda aka kwana aka tashi. Ya ce tauraro Allahnsa ne, ko shin shine Allahn nawa? Da ya faɗi ya ce farin wata ne, ya ce shin shine Allahn nawa? Da farin wata ya faɗi ya ga rana ya ce wannan shi ita ce ma babba. Amma dai da ƙarshe dukkan Maulana Shehu Islam ya mana dalla dalla, ya yi mana filla filla, wato yana so ya sanar da su waɗannan masu bautar gumaka da abun da duk ba Allah ba, ba wani abun da yake Allah sai Allah mai alif da lallan haƙuri. Allah shine Allah kurum. Kuma a ƙarshe suka yi masa ja'in jawajahu qaumu, kamar da karatu ya gabata, cewa mutanensa suna yi masa ja'in ja cewar ai kada ya kuskura ya taɓa gumaka ba, in an taɓa gumaka ba a gamawa lafiya, suna yin ƙwari, suna yin makaru. Ya ce ba abin da za su cutar da shi. Har ma daga ƙarshe a cikin suratul Anbiya ai faskara su yi ma gaba ɗayan gumakan ma. Saboda haka ashe kenan ana yi mana nuni, mutumin da ya zo da gaskiya da nuna abin da yake shine abin da yake tabbas, to zai samu barazana, zai samu ƙalubale, amma kada ya ji tsoro. Dama haka sunna take. Wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan minal mujrimina wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira. Yace ni yanzu ni za ku yi barazana da abin da yake ba Allah ba, har kuna cewa wani abu zai same ni na shari. Yanzu ku ku ji tsoron cewa kun saba wa Allah matsala za ta same ku ba, sai ni abin da yake na san ƙarya ce. Abin da ake nufi ga wanda ya tsaya akan lamarin Allah da manzo Allah, cewa matuƙar maƙaryaci bai ji tsoron ya bayyana manufarsa ba, maƙaryaci mayaudari ya dage yana ta yaɗa barna, to.
To yaya kai kuma wanda ka riƙi gaskiya? Yaya kai da ka riƙi gaskiya? Wannan shine abin da yake jajircewa hatta a fagen yaƙi. Allah ya gaya wa musulmai mabiya manzo Allah, muminai, sahabbai cewa in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Idan kuna jin zafin fita ko wahala, su ma kafirai haka suke shan wahala. Yanzu kai mai kira, mai da'awa, idan har kana jin ƙiuya, kana ganin ai akwai wahala yaɗa addini ko shiga can fita can a cikin yaɗa gaskiya, kana ganin akwai wahala, to kana nan za ka ga makaryaci shi kuma ya dage akan wannan abu. Idan musulmai sun ki shiga cikin ƙauyuka, garuruwa, su nashara kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, su nuna girman addini, suna nan za su ga waɗanda suke opposition da su a cikin addinin da ba addinin manzan Allah ba, su kuma suna shiga ƙauyuka suna taimakon mutane da atamfofi, da gina musu asibiti, da gina musu makarantu, da gina musu rijiyoyi. Shin ba irin waɗannan ƙungiyoyin a ƙungiyoyin da yake ba na addinin musulunci ba ne? Akwai. Ba shi kenan musulmi ya kamata ya dage, ya cije, ya ci gaba da yada alhairi. Haka nan idan an shigo cikin gida masu ainihin sabanin ra'ayuka kala-kala, kai idan ka ki dagewa akan yada naka himma da dagewa, za ka ga wasunka waɗanda su yaƙakka suke, karyata ka suke, wala Allah ma bid'antar da kai ko kafirtar da kai ko shirkantar da kai, su kuma sun dage ba dare ba rana, ba maganar sanyi ko zafi, aikin suke tukuru. Ai a baya duk lokacin da muka je gurin majalisu, gurin tarurruka irin namu, kullum korafin jagororinmu waɗanda aka ba su yi magana, ya jama'a mu tashi mu dage, in an je run about ko junction za ka ga play play CD, ba za ka ga na malamanmu ba. Ai ana faɗa bana haka. Ko ba faɗa mana haka a gurin tarurruka? Duk sanda muka je sai an dinga gaya mana cewa duk inda aka je junction ko run about ko gurin wani inda ake sai da play play CD, za a ce ba za ka ga shehuwa na ba, ba za ka ga shehuwa na ba, amma sai a ce ga nasu nan. Ana faɗa haka ko babu? Da yawa za mu ji wasu idan sun samu dama su ce ya kamata mu samu dama mu buɗe gidajen rediyon mu, mu buɗe gidajen talabijin ɗinmu, ai ta faɗar wannan abin. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala da yake gwani na gwanaye ne, inna rabbaka labil mirsad. Allah yana nufi cewa za a zo lokacin da za mu gani, shin da kuke cewa babu kasa-kasan shehannanku, shin da kuke cewa babu play play CD na shehannanku, sai wasu daga cikin waɗanda wato suke opposition da ku cikin yaɗa taso manufar da ra'ayinsu kun ce sai su, to za a zo lokacin da za a ba ku dama, ga rediyo sadaka, ga talabijin sadaka. Mecece rediyo sadaka? WhatsApp, Telegram, eh? Mecece talabijin sadaka? Gashi nan Facebook TV, TV nan take ta zamani a yanzu, YouTube da duk sauran isar da saƙon manzo Allah. Wannan gidajen rediyoyi ne na sadaka, gidajen talabijin ne na sadaka. Da an bubbuɗe gidajen talabijin na kallon akwatin talabijin, TV, akwai irin su Alfaiba TV, akwai irin su Manara, akwai irin su Alminhaj da sauransu. To an sai aka zo ma TV tana hannun mutane, an tattaro muku al'ummar duniya gaba ɗaya a hannunku, an tattaro musu kunnuwansu a tare da ku. To me za ku aikata mu gani? Saboda haka duk mutumin da yake korafin cewa ba mu da gidan rediyo, ba mu da gidan talabijin, mun yadda a wancan, amma yanzu kada wanda ya sake cewa ba mu da gidan rediyo. Gidajen rediyo suna hannun kowa. Mu ɗin nan mun yi mu'amala da gidajen rediyo da kuɗaɗenmu na gidauniya, mun san tsadar biyan kuɗi a gidan rediyo, mun san tsadar amfani da talabijin, mun santa. To amma sai abin Allah ya kawo mana shi sadaka. Shin ina sauran al'umman mu da suke korafin da ba su da gidan rediyo? Yanzu fa nanzura kaifa ta'maluna ne fa. Ayan nan da Allah yake cewa za mu mallaka muku duniyar bayan kun sha wahala, mu ga kuma ku me za ku yi. Yanzu ƙalubale ne a al'umman mu. Ai da yawa waɗanda da in mun je gurare suna yi mana jan hankali mu tsaya a harkar sanin intanet, kwamfuta, saboda lokaci ya canja. To yanzu ga shi ga mu, kowane mai cewar zai ce Allah ya ce, annabi ya ce, ya fito da cikakkiyar manufarsa a cikin yawan ambatan Allah, zikirin Allah, salatin annabi, la ilaha illallah da sauran ayyukan nan na sadatu. To muga kai ma mai cewa ka isa ka ce wani abu, muga a wani feji kake magana, za a fa saurare ka.
Ba lalle sai an kira ka a gidan rediyo ka shiga studio ka yi magana a gidan rediyo ba. Waɗannan ƙananun abubuwan da kake gani sun fi rediyo tasiri a yanzu, saboda suna hannun matasa, suna hannun masu akwai, suna hannun mataye, suna hannun mazaje. Algawa ta malam, su ko da wutan nefa ko babu suna hannun mutane. Amma akwatin talabijin wala Allah sai kana da wutan nefa, kuma sai ma ka zauna a gida tukuna. Amma waɗannan hanyoyi na isar da sako, dama dai Allah ya ce was sama'i zatul hubuk, na rantse da sama ma'abociyar hanyoyi. To yau ga hanyoyin sama. Wani gurin ka ya ce was sama'i zatul buruji, wani gurin ka ya ce was sama'i wat tariq. Hatta tauraron dan adam din zamanin tauraro ne, annajmu saqib, zamani ne na tauraron dan adam, zamani ne na yanar gizo. Wato yanar gizo, in kana so ka yi amfani da yanar gizo, zamani ne na wannan. Saboda haka muna kira ga al'ummanmu su tashi su farka. Ba magana cewa baka da karatu da yawa, mu ma ba karatu ne da mu ba, ai mun sha faɗa. In ƙawa'idi ka sani, ahalari ka sani, yi ƙoƙari sanar a cikin abin da kake wa al'umman manzon Allah hidima, ta nan Allah zai buɗa ma, sai ka ga falau. To ƙawa'idi muke yi da ahalari a nan, ƙawa'idi, ahalari, ishmawi, sai ga falau. Yau tafsirin Shehu Islam muke karantawa, kuma mun gama mu ce ba iya muka yi ba. In ka ji gyara, gyara mana, in ko baka gyara ba sai ka shiru. Saboda haka lokaci ne muna ganin waɗanda suke da jajircewa akan wannan manhaji a yanzu. Ba za mu manta da Shehu Malam Abdullahi Uwaisu ba, Allah ya saka masa da alheri. Ya zama dattijo amma gwarzo ne dan shekara 18 a zuciyarsa, gwarzo ne dan shekara 20 a cikin zuciyarsa. Za ga yana ta kara kaina. Ba za mu manta da barista Habibu dan almajiri ba, gwarzo ne yana kai kawo akan wannan aiki, ba za mu manta ba. Haka nan idan mun fita waje akwai Sheikh Malam Mansur Kaduna, yana ƙoƙari iya kokarinsa. Akwai Sheikh Malam Ismail Mai Diwani, yana ƙoƙari iya kokarinsa. Ga irin su Sheikh Abdul Fatah Sani da abokan gwagwarmayarsa, duk muna ganin kokarinsu. To yana da kyau al'umma, akwai Malam Sani Sadoki, wannan samnan Sadoki, wannan dan dala, hadimi ne na almajiri ne Sheikh Malam Zakariya baban yara namu. Wannan Sadauki, samtin sunansa Sadauki. Duk muna ganin suna yin ƙoƙari. Akwai Muniru Koza, muna kallon dai ire-iren su, amma ba ana da buƙatar ƙari domin arzikin faila ya fi gaban haka. Almajirai akwai dan gidan Shehu Ɗairo Samboci, sai Di Bashir, an gane yayi. Akwai wasu a ɓangaren Maiduguri nan, su duk muna kallon su. Duk wanda ya motsi yanzu muna ganin sa. Yanzu idan an ce za a lissafa cikin mutanen mu, ba zai fi ka lissafa mutum 50 ba. Duk wahala da wuya ka lissafa mutum 50 da suke wannan aikin. To lokaci ne na lokacin sadaka, faila ta fi ƙarfin haka. Kowa ya fito da gwargwadon abin da ya sani. Akwai Shehu Malam Harisu, Harisu wannan Jos, akwai shi. Akwai ɓangaren mutanen Zamfara nan wanda ban ambata ba, ku yi mana abuwa, amma dai gaskiya mun faka yawa. Ya kamata mutanen Shehu Tijjani, mutanen Shehu Ibrahim, mutanen manzan Allah a daɗa dagewa. Wannan maimakon mu bar matasa suna yaɗa barna, dan in ka bar su ɗin ma a hannun su barna ce da baɗala za su yaɗa da ita. To shigan musu da alhayi, ko ba za a saurare ka ba, yi da hankali hankali sai a saurare ka. Yanzu mu san adadin waɗanda suke bin karatu mu ba. Gashi ko ba iyaye ba, mu fa yan ƙananun almajirai ne, ƙananun ƙananun ƙananu a Kano, ƙananun almajirai ne a Kano. A saboda haka muna neman gidajen sadatu, do Allah do Annabi su amfani da wannan dama. Lokacin a ce ba a sauraron mu ya wuce. Yanzu kawai layi ne da ya ja, da muna baya, da layi akai, mu ne na 1001 a ƙarshe, an gane yayi. Yawa ruwa ake so a ɗiba, wato harkar sadarwa nake nufi wannan misalin, kamar harkar kafa gidajen rediyo ko samun dama in azumi ya zo ka ga waɗanda in an sa wa'azin daga zagin sufanci sai lamari na abubuwa na ɓacin rai, suna da kuɗi, manyan 'yan boko, ma'aikata suna ɗaukar nauyin irin waɗannan zafafan wa'azi marasa daɗi na raba kai, haram mu ya ta ɓaci. An ba an gane yayi. Sun fi mu ma'aikata, sun fi mu jajircewa, an fa aji a ta ɗaukan shirinsu, sai a biya musu miliyoyi a ta sawa, ba ma sai da azumi ba, kullum a ta sawa. Sai Allah ya kama zamanin. To shi wannan layin da aka yi, mu ne na 1001. Kaga yaushe ruwan famfo ne yake zuwa ɗir ɗir, kai ne na 1001, ga masu manyan dirurruka, kai kuma ka zo da ɗan gwangwani, kuma ce sai ka bi layi. To ana nan ana nan, kawai sai fiber famfuna ta zo, can aka buɗe kai, can aka ai layi ya baje. Sai layi ya baje. To yanzu harkar sadarwa, duk kuɗinka da zaka ɗau nauyin wani mai zaƙin baki ya zaƙi waliyai waye, layi ya baje kawai.
Kowa ya shiga ya yada. Li kulli da'in mulabbin, ji Sheikh Malam Ismail Khalifa. Sheikh Malam Ismail Khalifa ya faɗi kalmar nan, na riƙe ta kuma tana amfanar da ni. Caye li kulli da'in mulabbin, duk wani mai kira akwai mai amsa masa. Duk lokacin da zaka kira, wallahi sai ka samu wanda zai amsa. Yanzu da ba dan li kulli da'in mulabbin ba, ya zaka ji an kudindima manzo Allah zagi, an masa sharri, ma'ana an danganta shi da abubuwan da ba ma faɗa su fa a nan. Ko kun taba ji na maimaita? Ni dai ban taba maimaita ba. A ce annabi ai kaza ne, ai kaza ne, abubuwa da ko babanka aka gaya ba za ka ji, kai yayanka ma ba za ka ji daɗi ba, kanan ka ma aka gaya wannan abu ba za ka ji daɗi ba. A ce ai ba mu muka faɗa ba, ga inda babu inda aka faɗa haka. Wannan maganar ta batsa, ta baɗala, ta barna, ta abubuwa na rashin mutunci da aka danganta manzo Allah, amma kuma suna cewa gaskiya ne, gaskiya ne. Kai in banda likulli da'in mulabbin, ya za mai hankali yadda da wannan? Wanda ya ce daidai ne, to ka tambaye shi dan girman Allah, a cikin magabata wa ya taɓa faɗar wannan? Ka taɓa jin wanda ya faɗi wannan? To yanzu wannan da kake tunani ya fi kowa kenan tun daga zamanin sabon annabi har zuwa yanzu, shine yanzu ya zo da addini, duk da an yi banza. Duk waɗanda suka tafi a ibadar abin da suka fahimta ne daidai, ba su yi wannan baɗala ba, su yi wannan batsa su danganta manzala ba, su ba su yi daidai ba. Yanzu ne yanzu ake gina ma addini na yau na yau yau. A irin wannan zamani ya kamata masu neman cewa ma waccan baɗaloli akwai ƙanshin gaskiya a ciki su yi kansu hisabi, su tuhumi imaninsu. Alaga wata malam, in akwai wani malami wanda ya faɗi irin waɗannan baɗala ya ce ai rubuta a kai, ni haka na gani, to ba haka ya gani ba, babu mutumin. To saboda haka waɗannan hanyoyin isarwa da isar da saƙonni, wallahi wallahi lokacinmu ne, ya kamata mu yi amfani da damar mu, musamman almajiran Shehu Ibrahim, wanda a zamanin sa fa rediyo ta zo aka yi ta dababa akan lamarin rediyo. Shehu Islamu littafi ya mana kusan da guda, Alhujjatul Baliga fi kauni qira'atul Qur'ani fi radio sa'iga. Duk wanda ya saurari karatu a cikin rediyo yana cin albarkacin fatawa ce ta maulan mu Shehul Islami wa Sa'adatul Anami radiyallahu ta'ala anhu, yana cin albarkacin sa ne. To ya mu ko mu zo a zamanin da an ɗara ita rediyo din? Ai kaga mu ne da haku mu ce to daman cin Shehu mu Shehul Islami yayi mana wato matashiya, sai mu dora duk mu abin da ya zo gaba da haka ma muna jira. Wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun. Mu duk abin da ya zo na isar da saƙon manzo Allah muna murna, ba riya bace, ba sum'a bace, ba neman suna ba ne, a'a zuciyarka ake nema. Allah gafarta malam. Da mun yi karatuka tura muke, in kai tunanin neman suna ne ka tafi haka, kai ka jiyo, kai ka san abu, kai ka jiyo. Wai an ce wani ya faɗa rijiya ya ce kanku nake ji, muni wanka na nake. Ai akwai wani shugaban masu hankali yake cewa ko ya faɗa rijiya ana ta inna lillahi wa inna ilaihi ya zai la ila ce kai Allah kanku ake ji. Maganar isar da sako Allah gaba ta malam, riyan ma mu bata san mu ba wallahi. Allah gaba ta malam, saboda wannan aikin ya same mu ne muna kan hanyar aikin. Shekara 27 zuwa 30 ba kaɗan akan haka muke safe yamma. Yanzu ne ma muka zama malalata. In ka duba aikin, in ka duba aikin a yanzu ne muka zama malalata, mun zama malalata na ƙarshe. In ka duba abin da ake a da a baya, da muka zo na can safe sai 12 za a tashi, amma yanzu karatun baya bin awa 1 sai a tashi. To saboda haka mu ba ruwanmu da magana ko ka ce riya, ko ka ce sam'a, ko ka ce neman suna, oho, mu dai Allah ya ce zuciya yake dubawa. Inna fil jasadi mudghatan idza salahat salaha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu ala wa hiya al qalbu. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duk ya kawo mana wannan. Mun kawo misalin tawafin nan na kudumi da manzo Allah ya zo ya ce a daki kasa a buɗe kafaɗa saboda a nuna kafirai. Saboda haka wa aidu lahum masadatu min quwwatin wa min ribatil khayl. Duk wannan sai ka fito da aikin zahiri. Amma ka ji ni don Allah nake, to shikenan ka bayan bawan buya. Mun ba karanta magana Shehu. Yace wanda yake cewa ni a ɓoye ni, Allah ɓoye ni, ani ba sai an san ni ba. A hau bawan buya kenan. Yanzu buya yake wata ce ba ruwansa na Allah ne, ba ko abinci mai kyau ma ba ruwansa, ko sa sutura babu, yana jin daɗi. Iblis yana so sa masa, yana ɗan laɓa zuciyarsa yana jin daɗi. Shikenan Iblis ya halaka ka, kai bawan buya ne. Ka je can buya ka ce ka yi ka buya a iska baka da lada. Wani kuma ya ce sai an ji ni dole sai mu to wannan kuma bawan shi ma a ji shi ne kawai. Me yake nema? Muradi muradul haqi wal abdi kal qalam. Inda Allah in Allah ya bayyana ka kawai shikenan kai ta aiki.
In ya ɓoye ka tsaya haka. Yawa ya kawo maka zamanin abin da zaka isar da saƙon manzo Allah, ballighu anni walau aya. Ko ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fa ma ballagta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Saboda haka hujjatuna atina ha Ibrahim, hujjojinmu ne muka ba Annabi Ibrahim. Ba sai da aka yi kalubalen ba, ai sai da ya gaya musu gasu gashi, akan me zan ji tsoron abin da kuke bautawa Allah ba, kuma ku ji tsoron Allah ba? Ai ku ne da haƙu da zuciya Allah zai kama ku da azaba. Saboda haka idan mu kare ki Allah ga wata malam, kaka buɗe mana ido. Annabi Ibrahim ya nuna mana yanda ake da'awa, ya nuna mana yanda ake da'awa. Ai wani bawan Allah wani sai kwanan can ko sati ba wuce ake, ya kamata a bar wa almajirai su dinga aiki. Na ce ni ma ni almajiri ne, saboda yanzu ɗokin abun nake, saboda na san wahalar da na biyo, na san ta inda na biyo. Sai na ce ai bari in baka labaran shahannai guda biyu, ɗaya shehu na abun dariya ne, ɗaya kuma shehu ne namu. Shehu jihani aka ce ga zuma ane masa ta yi, shi ko baya wuce ta yi, ya zo ya dinga laftar zuma, mai zuman bakin ciki ya kama shi, dama ba dan Allah ya ta yin ba, sai yake so ya wa Shehu ya hawayo. Ya shehu, wannan zuma fa da kake sha yana jawo rama, rama yake jawowa. Shehu ya ce rama yake daman ni kiba ta min yawa, sai ya ci gaba da laftar zuma. Shi ku Shehu Ibrahim ya karanta mana irin wannan a cikin lamarin manzo Allah. Zai je ziyarar manzo Allah ya tsufa, wai sake cewa ka tsufa, ai da ka je ka yi haƙuri, yanzu ba sai ka je ba, Allah ma ya san da ka je. Ya quluna la takhruj li suqumin wa maharamin fa uzrika min shamsi dhahirata awdahu fa qultu shafasu qumil qufu bi babi. Bai cikin abin da suke nunawa wai kar in fita ba ni da lafiya na tsufa, ya ce a'a, rashin lafiya ta waraka tana can gidan annabi. In kuma so kuke ku kashe ni a gida, to ai can neman magani za ni. Kwa hana ni zuwa neman magani? Ai ni neman magani za ni. To wanda yake cewa ai yanzu ba sai ka tura ba, ni yanzu lamban ma da ya turo min ya magana sunanta ya quluna la takhruju li suqumin wa maharamin, ban san sunansa ba. Tana nan kan wasu kullum sai na danna masa karatu. To shi ma tsokano, in kai mun sallama ka tsokano. Daidai ai a tsaya haka, in tsaya haka kaman yaya. Ka san da contribution din da muke mu je mu isar da karatu cikin gidajen rediyo, ka san kuɗin da muke narkawa alaga ta malam. A bana akwai wani bawan Allah masoyi ne namu na nan, da ya ga NNTA suna zuwa nan su yi mana program don sanda za mu yi maulidi, an gane a yayan san shi. Da ya ga wannan yake cewa yana so in tura masa NNTA. NTA ta suka yi ba za su samu zuwa su haska ɗauki maulidinsa ba sai ya ajiye musu naira 64,000. Dan haska fa, an gane yayi. Ashe harkar ta kuɗi ce, sai Allah ya kawo muku abu na sauƙi. To gaskiya wato shiga sojan badakari. Eh, wai yanzu na fara, wai mai taɓin hankali ce ta shiga kiɗa tana rawa, aka ce an gama ɗinki ya ƙare, ta ce yanzu ta fara. To irin waɗannan ayyuka mu gaskiyar magana yanzu muka fara. Yawwa, yanzu muka fara, yanzu muka fara. Da muna da takaicin hanyar isar da sako, ka kunna gidajen isar da sako ka ji ba kowa, sai wanda kuna cikin tafiya in ma sauraron sa kake zaka ji ya yaba shi ya ni magana. Sai wanda kana cikin kamar yana gaya ma Allah da manzo Allah ya bashe Ibrahim magana, ko ya ba shi Abdul Qadir magana, ko ya ba magana a cikin abin da sai dai ka kashe ko ka canja tasha. Eh, to yanzu Allah ya yi belin mu, mun gode Allah. Allah mun gode. Alhamdulillah. Hujjatuna atina ha Ibrahim, mu ma hujja fa ake ba mu din. Kaji a cikin hujjatuna din ma ake shigar da hujjoji. Eh, aka ya ce hujjan mu ce, kaga Allah ne yake aikin kenan. Da yawa an yi aiki sai kuma a shafe zahirin sai a tabbatar da hakika. Eh, wa ma fa'altu an amri. Eh, in Qadir yayi kaza yayi kaza yayi kaza, sai ce ba ni na yi ba, wanda yayi ni ne yayi. To hujjatuna atina Ibrahim, duk abubuwan da Annabi Ibrahim faɗa Allah ya ce hujjar mu ce muka bai. Allati ihtajja biha Ibrahimu ala wahdaniyatillah, wadda Annabi Ibrahim ya kafa hujja a da waɗannan wato magana cewa ni ba za ku razana ni ba da abin da ba Allah ba. Annabi Ibrahim ya ba da hujja a bisa kaɗaitakar Allah min aqwalil kawakib, tun daga maganar tauraro, tun da maganar farin wata, tun da maganar rana, wa ma ba da huɗu abin da ya zo baya. Shine Maulana Shehu Ibrahim faɗa ana da abin da ya zo baya. Ne ate na ha Ibrahim, mun ba Annabi Ibrahim ita ne. Arshadnahu laha, mun shiryatar da shi zuwa ga waɗannan hujjoji, hujjatan dan wato ta zama hujja ala qaumihi, Akan mutanansa da suka yi ja in ja da shi. Narfa'u darajatin man nasha'u, an yi tanwini an yi idafa kenan, ko narfa'u darajati man nasha'u, muna daga darajar wanda muka so, shine bil idafati darajati man nasha'u, ko kuma tanwini darajati man nasha'u, muna daga darajojin waɗanda duk muka so. Allah ya daga darajojin mu alfarmar sayyidina Rasulullah, alfarmar wannan babbar mu'jiza ta sa wannan littafi. Inna rabbaka, haƙiƙa Ubangijinka ya Rasulullah, rabbaka kiɗa ba ake wa manzan Allah, saboda littafin na manzan Allah ne. Rabbaka, ubangijin nan naka ya Rasulullah, hakimun, gwani ne, sai ya zo da abubuwa na zahiri a ta maganganu, amma akwai abin da yake nufi, wato bisatil hikima. Shi Allah yana da bisatil hikima, yana da bisatil mashi'a. Hakimun, Allah gwani na gwana ne, alimun, masani ne, masani ne shi Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce
ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين.
Annabi Ibrahim alayhi salam ga irin abubuwan da Allah ya masa kuma ya bashi baiwa ya girmama shi, sai zamana ma annabawa da yawa ‘ya'yansa ne da jikokinsa, hatta waɗannan firƙatayen Yahudu da Nasara duka dai daga cikin ‘ya'yansa ne da jikokinsa aka fitar da annabawa manzanni. Daga nan wa wahabna lahu Ishaqa, muka bashi annabi Ishaqa ya zama ɗansa. Kafin annabi Ishaqa an bashi annabi Isma'ila, shine mafi inganci a cikin tarihin Annabi Ibrahim, domin ɗansa annabi Ismaila aka fara bashi ta wannan sadaka tasa Hajara, wanda idan ba a manta ba a cikin tarihinsa da muka kawo lokacin da ya to da sai da Saratu ba an kama ta ba, wani azzalumin sarki zai baɗala da ita, Allah ya kambalar da wannan sarki. Ita wato Saratu lokacin da wannan sarki azzalumi na Misira ya ji tsoro ya firgita ya ɗauki baiwa ma ya bata, ita kuma wannan mace ta Annabi Ibrahim sai ta ba Annabi Ibrahim wannan baiwa ya sadaka da ita, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba shi karuwa da ita wato shine wato annabi Ismail, har ma aka zaunar da su a nan harami, ya ce na ajiye zuri'a ta a kwari inda babu tsiro, ba gida gaba ba gida baya, Allah dan su tsayar da sallah, Allah ka sanya zuciyoyin mutane ya zamana suna tatowa zuwa gare su. Wannan dai ai magana annabi Ismail ne da Sayyida Hajara. To kaga ita Sayyida Hajara ita ta fara samun karuwa ta annabi Ismail. To daga baya kuma ita kanta Sayyida Saratu sai aka bata annabi Ishaqa. Annabi Ishaqa nan da ya zama mahaifin annabi Yaqub, annabi Yaqub shi zai zama mahaifin Annabi Yusuf da yan uwan Annabi Yusuf. Shi kuma Annabi Yusuf a dalilin sa ne ma zai zama na bayan an jefa shi rijiya an yi da abin da aka yi aka kawo shi Misra. To daga nan kuma zai jawo mahaifan nasa da kuma yan uwan nasa ma su dawo cikin Misra, ta nan ma ya jawo sala har haifa Annabi Musa alayhi salam. Kaga dai izan zuri'a ce ta Annabi Ibrahim din da yake nan. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala nan sai ya ce muka bashi annabi Ishaqa, wa abna lahu Ishaqa, min bashi annabi Ishaqa wala da hudansa, wa Yaquba, kuma mun bashi ainihin annabi Yaquba wato dan annabi Ishaqa kenan. Shi kuma annabi Yaquba shi ya haifa irin sa annabi Yusufu, daga sa annabi Yusufu kuma ka samu abin da aka samu a Misra kamar yadda muka samu, shine walada waladi. Shi Yaqubu jikan Annabi Ibrahim ne, Yaqub shine jikan Annabi Ibrahim, na fata fahimta. Ishaqa shine dan Annabi Ibrahim, an gane? Yaqub shi dan annabi Ishaqa ne. To shi kuma wannan Yaqub din fa shi ake kira fa Isra'il. Duk da kaji ana cewa ya bani Isra'ila, ya bani Isra'ila, waye Isra'ila din asalan? Shine annabi Yaqub, wato fasararsa Abdullahi, bawan Allah. To kaga shi kenan bani Isra'ila jikokin waye? Jikokin Annabi Ibrahim ne. Eh, shi ba Allah ya tattaro masa duka, kuma daga ƙarshe aka bashi babban jika kuma uba. Fala ba'u turran lil amini banunu, aka bashi manzan Allah. Shi ma yana daga cikin zuriya Annabi Ibrahim. Kai, wannan suna na Ibrahim da sirri yake, wannan suna na Ibrahimu da sirri yake, annabi Ibrahimu kenan.
Na'am.
Shine wa Yaqubu walada waladihi kullan, dukkan su wato da annabi Ishaqa da annabi Yaqubu din kullan, ai kullan minhu ma tanwini iwadin kenan. E kullan dukkanin su hadaina, mun shiryar da su. Wa Nuhan hadaina min qablu, kafin zuwan Annabi Ibrahim mun yi annabi Nuhu kuma mun shiryar da shi.
Ai qabla Ibrahim, kafin zuwan Annabi Ibrahim akwai Annabi Nuhu. Wa min dhurriyyatihi, yana daga cikin zuri'o'in Annabi Ibrahim alaihi salam akwai Dawud, akwai Annabi Dawuda yana daga cikin zuri'o'in Annabi Ibrahim. Wa Sulaimana, akwai Annabi Sulaiman yana daga cikin zuri'o'in Annabi Ibrahim, wato Sulaimanu dan Dawud kenan. Dawud, Sulaimanu mulkun sakhara aljinna bainama qad istakhdama al-hadi mala'ika man kafa. Annabi Sulaiman dan Dawudu ibnuhu. Wa Ayyubu, haka nan Annabi Ayyuba yana daga cikin zuri'ar Annabi Ibrahim. Wa Yusufa, kaji fa zuri'o'in ake lissafawa. To kuma wa Muhammadu Rasulullah, ƙarshe mai littafin kenan. Yace wa Yusufu, akwai Annabi Yusufu yana daga cikin zuri'o'in Annabi Ibrahim, shine Ibnu Yaqub. Wa Musa, Annabi Musa ma inji Allah yana daga cikin zuri'ar Annabi Ibrahim. Wa Harunu, kaha Annabi Harunu yana daga cikin zuri'o'in Annabi Ibrahim. Wa kadhalika, haka nan kama jazainahum, kamar yadda muka yi musu sakamako saboda biyayyarsu ga Allah, najzil muhsinin, muke saka wa masu kyautata aiki. Abinda ake nufi, ana kiranka, ana kirana, ana kiran mu, mu kyautata aiki. Allah yana wato gadar da alhairi a cikin waɗanda suka yi ihsani. Allah ya ba mu ihsani. Allah ya ce
وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين.
Har yanzu yana daga cikin zuri'o'i na Annabi Ibrahim alayhi salam wa Zakariya, Annabi Zakariya yana daga cikin wannan zuri'a. Wa Yahaya, Annabi Yahaya yana daga cikin zuri'a ta Annabi Ibrahim alayhi salam. Wa Isa, da Annabi Isa dan Maryam. Haza yufidu cewa Annabi Isa ma yana daga cikin zuri'a Annabi Ibrahim, jikokin Annabi Ibrahim ne. Eh, Annabi Isa yana daga cikin jikokin jikokin Annabi Ibrahim, wato zuri'a Annabi Ibrahim ne. Shi Shehul Islam ya ce haza yufidu anna dhurriyata tatanawalu auladal binti. Ashe kenan in an ce jika jika, har dan mace ma, dan mace ma ana sashi a cikin jikan mutum, saboda shi Annabi Isa ba za ka ce ga kakansa namiji ba, tunda ba babansa namiji, an gane yayi. To tunda ya zama an ce yana daga cikin zuri'o'in Annabi Ibrahim daga jikoki, to ashe kenan dan ya ma a iya ilhaƙinsa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ƴaƴan sai da Fadima ƴaƴansa ne. An gane karatun nan? Yawwa, shine abin tunda an kawo Isa, ka sa akwai masu bin diddigi, kallo ta gaba ta baya ta sama ta ƙasa, suna so su ga wato wani walle cikin Alƙur'ani, suna so su ga walle cikin sunnar manzo Allah, ba kwa za su gani ba. Nan gani nan bari faratin babiya. Eh, kaska ta mace da haushin kifi, kifi yana ruwa, eh, ina kaska za ta je ta same shi. Saboda haka duk masu neman walle ba za su samu ba. Cewa Annabi Isa alayhi salam ana ilhaƙinsa a cikin zuri'ar Annabi Ibrahim ta wajen ya mace. An gane karatun? Shine abin da ake nufi, saboda masu kai kawo. Wa Iliyasa, akwai Annabi Iliyasa, shi ma wato dan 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 wato ɗa ne na ɗan uwan Harun, Annabi Haruna dan wato dan uwan Annabi Musa. Shi Iliyasa dan dan uwan Annabi Haruna ne. Kaji daidai cikin gida aka zo. Shi Annabi Haruna da Annabi Musa da yayi Misar dai zaka je ƙarshen su. Ita kuma Misar zuwan Bani Isra'ila cikin ta, ai mun faɗa dalilin Annabi Yusuf ne. Annabi Yusuf dan Annabi Yakubu, Annabi Yakubu dan Annabi Isaka, Annabi Isaka dan Annabi Ibrahim. An dai koma gida din kenan. Kullun dukkan su minas salihina, wato mutane ne nagartattu, annabawan Allah. Allah ya ce
وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين.
Har yanzu daga cikin zuri'o'in Annabi Ibrahim alayhi salam wa Isma'il. Eh, Annabi Isma'il ai shi ɗa ne ma, an sake sabon lale. Shi ɗa ne Annabi Isma'il, shi kuma annabin da aka samu ta tsatsansa dai sai ya zama shakundum. Shi Annabi Isma'ila ai shi ne silsilar Sayyidina Rasulullahi za ta tafi zuwa har Adnan, har zuwa Annabi Isma'ila. Kaga can an lissafa annabawa da yawa da yawa da yawa, to shi ko Annabi Isma'ila sai ya samu guda ɗaya, wato duka kenan. Wa Isma'ila, akwai Annabi Isma'ila dan Annabi Ibrahim. Wal Yasa, akwai Al-Yasau yana daga cikin zuri'ar Annabi Ibrahim. Wa Yunus, akwai Annabi Yunus yana daga cikin zuri'ar Annabi Ibrahim. Wa Lutan, da Annabi Lutu, wannan wanda ya sami al'umma na da suke aikata badala, wato laifin wani ba ya shafar wani. Amma Annabi Lutu, kamar yadda muke ta faɗa kullum, ayyukan barna da badala na mutanensa sai ya zamana hatta sunan Annabi Lutu yanzu kai ka ce shi ya laifin.
Ba ku shi ya laifin ba, al'ummarsa ne suka yi laifin. Shi sa ake kira duk lokacin da kake ƙarƙashin babba ka yi ƙoƙari ka aikata alhairi, saboda wannan laifin naka duk da ba zai shafe shi ba, shi yasa ka ba. To amma akwai abin da in kai barna, wani ma a cikin rashin sani sai ya kalli jagoranka ne ma ya saka. Eh, ashe kenan mu da muke cikin al'umman manzan Allah, idan mun haɗu da waɗanda ba musulmai ba, to mu musu kyakkyawar mu'amala, su ga gaskiyanmu, su ga amananmu, su ga tawadu'unmu, su ga kyautanmu, su ga kyawawan halayenmu. Ga su ba musulmai, su ce wai a ina wannan halin yake? Bace halin manzan Allah ke. Ai mun ma rage muku, ai kaɗan ma muke a cikin halin manzan Allah. To kaga sai ce kai manzan Allah mai haka ne. Kaga kayi tallan halin manzan Allah gurin wanda ba musulmi ba. Ba musulman nan ba, kafiri ne ko ahlul kitabi ne. To haka idan an sauko ƙasa kana ƙarƙashin wani bawan Allah wali, muƙaddara mu mutanen Shehu Tijani bin Shehu Tijani Abul Abbas, mu yan Tijaniya, sai muka yi mu'amala da mutane da an gaya musu Shehu Tijani kaza kaza, an bata musu shi, an kwanta mai ɗinsa a gaban su. Sai muka yi kyakkyawan mu'amala a kasuwar mu, a zaman gidan mu, a zaman unguwa, mu'amala ya ce ai Shehu Tijani haka yake. To sai ga wanda aka ce masa Shehu Tijani kala kala ne na rashin kirki, sai ce gaskiya na yi zama da ɗan Tijaniya ba haka yake ba. Ai mu alhamdulillah shukuran la fara, waɗanda suke zaune da mu a makotaka su ne wa ɗariƙa kyakkyawan fahimta a dalilin mu, kuma ga su ba ɗariƙa suke ba, sun faɗa a gaban idonmu, sun faɗa a bayan idonmu. Saboda mai mu'amala ake so, addinu al-mu'amala. Kada ka ce mutum wajibi wai sai ya yi ra'ayinka. Dama Allah bai ajiye duniya akan ra'ayi ɗaya ba, sai an samu saɓanin ra'ayi. Amma idan ka zauna da musulmi, nuna masa halin musulunci. Kada shi ba musulman bai nuna ma kyakkyawan hali, kai kuma ba musulman ka nuna mummunan hali, kaga yan faɗi. Kamar yadda abin yake kasancewa ce wai in ka je ƙasashen da ba ƙasashen musulmai ba, zaka ga ƙasashen ba na musulmai ba ne, amma ga halin musulunci, ba wawa, ba zari, ba mugunta, ba taɗiya. Wai ka je ƙasashen da ba musulmai ka ga haka. A ƙasashen musulman kuma ka tarar da wawa da zari da taɗiya da mugunta da hasada. Kaga an samu akasi kenan. Ana zaton wuta a makera, an same ta a masaka. To abin da ake nema na wanda ya danganci babba ya aikin babba, ina fata fahimta. Mu musamman musulmai masoya manzan Allah, mai halin manzan Allah. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Da muka yi kasa mu mutanen Shehu Tijani Abul Abbas, mi mu'amala me Shehu Tijani dora ma kai. Mu da muke da awar mutanen Shehu Ibrahim, kada a samu barna da taɓargaza a tare da mu. An gane ko? Abinda muke so mu kawo yanzu, sunan nan na Annabi Ludu, annabi ne yayi. Shin haramun ne a sanya wa ɗa in an haife shi ashe me aka samu a ce Ludu? Kamar yadda za a haifa ma ɗa fa a ce ya sunansa, ka ce sunansa Ibrahim. Kamar yadda za a haifa ma ɗa a ce ya sunan ɗan, ka ce sunansa Iliyasu ko Musa ko Isa ko Yakubu ko Ishaqa, duk ba a sawa. Da Allah a cikin musulmai akwai inda aka haifi, ka taɓa jin inda aka haifi ɗa aka ce ya sunansa aka ce Ludu? Haramun ne? Ba haramun ba ne. Me ya jawo sunan aka gaurace masa? Saboda barnar mutanensa. Shi sa aikin mutanen Annabi Ludu sunansu ma aikin luwaɗi ko? To ba sunan Annabi Ludu ne ya lalace ba, yana nan a sunansa annabi, ga sunansa Alkur'ani. Amma yanzu sunan ma shayin sa shaki, tsoron sa sunan ake, ko ba tsoron sa sunan ake ba? Da Allah ko mai kallo na ko wanda zai saurare ni, in a garinsu akwai wanda ya taba jin inda aka taron suna ko a masallaci ko a ƙofar gida aka ce ya sunan wannan da aka ce sunansa Ludu, to jahilai za ce Ludu, kaji wai sunan Ludu, suna Ludu ingantaccen suna ne. Ina fata fahimta. A abin da nake so in zakulo in ce ta daga daga kanmu fa nake gayawa mu mutanen Shehu Ibrahim Inyass, dan girman Allah mu daina ja masa zagi, ko ba haka ba? Mu daina ja masa zagi. Yawa, mu daina ja wa Shehu Ibrahim zagi, mu daina ja wa shehannan mu zagi. Mu za a kalla a ga kaman wato abin da muka yi da izininsu. Su ka izininsu aikin Allah, izininsu sallama manzan Allah. Ina ba ta fahimta. Mu muna kyakkyawa, muna zaune da makauta kyakkyawan zama, musamman a inda muke yanzu. Misali Shehu Malam Hassan Gawuna, Shehu Malam Hassan Gawuna almajirin Shehu Malam Tijjani bin Usman a nan Gawuna, gidan Salifa, ga gidansa ga coci, haka aka zauna. Inda gidan Halifa yake a yanzu gurin Ni na san gurin a lokacin da yake coci.
Na'am.
Ga gidan Shehu Malam Hassan, ga coci, ga babban shehi na unguwa, ga fada. Kuma wata hikima, wallahi in yamma ce in za su zauna, kujera yake ɗaukowa, Shehi Malam Hassan ya zauna a nan kujera, rabaran yake ko waye fasto ya zauna kujerarsu, muridai su zo su yi gaisuwa gaba ɗaya na shehi.
Na'am.
Shi ma muridan waɗancan haka suka zauna zama na amana saboda mu'amalar mutanenmu. Sahabu qaumun khiyarun hum mulukun fil anami. Haka Shehu Malam Hassan ya zauna, ga coci, ga gidan Shehu Malam Hassan, Gawuna ga ta nan dai, Gawuna dai. In ma baka san Gawuna ba za ka ji ana Nasiru Gawuna ko Nasiru Yusuf Gawuna, to jikan Shehu Malam Hassan ne. Malam Hassan shi ya haifi mahaifiyar Nasiru Yusuf Gawuna.
Na'am.
Yar Malam Hassan ce ta haifi Nasiru.
Na'am.
Nasiru dibti gwamna.
Na'am.
Ina fata fahimta. Babban abin da zai baka mamaki, kyakkyawan zaman da suka yi, babu fitina. Shi wannan yana karatunsa, yana tafsiri, su kuma lokacin sabis ɗinsu ya zo su yi sabis ɗinsu, ba fa gaba ɗaya ba.
Lokaci guda.
Lakum dinukum waliya din. Wannan ya je nasa, wannan ya je nasa, da wannan da mabiyansa, wannan da mabiyansa.
Na'am.
Daga ƙarshe da rashin lafiya ta samu wannan fasto, ca ya ame da shi garinsu, ya je ya mutu a can.
Na'am.
Ya ce amma yake ga yayansa su sayar da wannan gidan su koma sabon gari, saboda wala Allah zaman da suka yi na mutunci, na girmama juna tsakaninsa da Shehu Malam Hassan, su 'ya'ya wala Allah ba za su iya irin wannan zaman ba. Wala Allah 'ya'ya ba za su iya wannan haƙurin zaman ba. Na fata fahimta. Ya ce in za su sayar, amma su sayarwa jinin Shehu Malam Hassan ɗin.
Na'am.
Su sayar masa. Kuma hakan haka yanzu gidan Halifa Ibrahim a yanzu da coci ce.
Na'am.
Na fata fahimta. Me ka haka? An yi kyakkyawan zama. Shehu Malam Hassan bai kaddara shi ai musulmi ne, masoyin manzo Allah, gashi batija ne, gashi dan fara, wannan dan wuta ba ne. A sai aka yi mu'amala. To a yanzu wai da musulmai da musulmai din ma ya ta kare, ba yi mu'amala mai kyau. Wancan su da kiristoci ma sun yi zama lafiya. Haka arewaci nan wasu kaso, wasu jihohi makotan mu, ba mu ce jihar Kano ba, inda da aka samu masallaci sai an samu wani coci kuma a kusa. Ana zaune lafiya a arewa. Duk wannan fitintun da suka zo daga baya ne ba. Sai da aka karance mu aka ga mu ma ba mu da kirkin, su ma ba su da aka ce waɗannan makiyan ku ne. Da duk ba san haka ba. Da duk ba san haka ba. Da saboda haka abin da muke kira a nan gurin sunan Annabi Lutu muka zo, wato yana da kyau kai mabiyi kai kyakkyawan hali, kar ka liƙawa jagoranka wani abu ta laifinka. Kaga laifin mutanen Annabi Lutu, su suka taɓa sunan, shi ba su taɓa shi ba. Ko akwai suna, ka taɓa jin suna Lutu? Ta suna annabi ne. Mai kallo na ko za ka sa? A to mai kallo na kenan. In an haifa ma ka sa, ya halatta, ba haramun ba ne. Amma ɗan zai gamu da matsala. Ina za a je? Gidan su Lutu za a. Ku da kuka tafi ina da mu da su Lutu. Suna ne. Saboda aikin mutanensa, Allah ya tsare mu. To yana daga cikin ziroyin Annabi Ibrahim shine Waludan ɗan Harana ne. Shi Harana ɗan uwan Annabi Ibrahim ne. Shi Harana dan lokacin da za a kifar da mutanen Annabi Lutu ma sai da mala'ikun suka biyo ta gidan Annabi Ibrahim. Eh, suka ce can za mu tafi. Sai Annabi Ibrahim ke cewa to akwai Lutu a garin, suka ce ai mun sani. Eh, ai mun sani, kamar yadda za mu samu a nan gaba. Wa kullan, duk waɗannan da muka lissafa, faddalna alal alamin, mun fifita su a cikin al'umma, mun fifita su a cikin halitta, bin nubuwati da annabta. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce
ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم.
Wa min abaihim, daga iyayensu, wa dhurriyatihim, da kuma zuri'o'insu, jikoki kenan, wa ikhwanihim, da ƴan uwansu. Wasu daga cikin annabawan da muka lissafo da manzanni, wasu iyayen wasu ne, wasu ƴaƴan wasu ne, wasu ƴan uwan wasu ne. Yawwa, in shine abin da Alƙur'ani ke nufi. Wasu iyayen wasu ne, wasu zuri'o'in wasu ne, ƴaƴa da jikoki, wasu ƴan uwan wasu ne. Wajta bainahum, kuma mun zaɓe su, mun ɗaukaka su, wa hadainahum, mun shiryar da su, ila siratin mustaqimin, zuwa tafarkin nan tsayayyen tafarki. Wannan tafarkin ba wai na kira ce ta ibhami ba.
Tafarki tsayayyen tafarki muka shiryar da su.
ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون.
Waɗannan lissafan annabawa, manzanni, wasu ma daga cikin su ulul azumi ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ce zalika Allah, wato wannan addinin da muka shiryar da su, allazi huɗu ilai, wanda aka shiryar da su, hudallah, shiriya ce ta Allah. Wato ita shari'a falala ce ta Allah, Allah shi ke tabbatar da shiriya, wanda ya so yake shiryarwa. In ka ganka akan shiriya, kake zamanin ƙoƙarin ka ne ko nasabar ka ce ko ilimin ka. In ilimin ka ne, wani yayi biliyoyin ilimin ka kuma ya bata. Eh, wani yayi biliyoyin ilimin ka kuma ilimin ya ɓad da shi. Domin ilimi za a gan shi mai kyau, wani kuma a cikin kyan nasa sai a birkitar da mutum kai. Kamar yadda ka san dai kwamfuta tana samun virus ɗin nan, to haka wasu kwakwalan suke samun virus. Ana nuna ma gaskiya, kana cewa wannan gaskiya ita ce ƙarya, ƙarya ita ce gaskiya. To shiriya dai ta Allah ce, hudallah, shiriya ta Allah ce, Allah ya ba mu shiriya. Ya hadi bihi man yasha'u, da shiriyar sa yake shiryar da wanda ya so, min ibadihi, daga bayansa. Walau asharaku, a kaddare da a ce annabawan nan manzanni a ce sun yi shirka, to ba za mu duba girman su ba, sai mu baje su, inji Allah, inji Allah fa. Amma kuma ai bisi ba. Wannan ana tauna tsakuwa ne saboda aya ta ji tsoro. Da a ce a kaddara sun yi shirka, shine walaqad uhiya ilayka wa ila allazina min qablika la in asharakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Wannan tsakanin Allah ne da sayyidul wujudi. Linzamin doki ya fi ƙarfin bakin kaza. Ko irin su walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin. Wannan linzamin doki ya fi ƙarfin bakin kaza. Kakkai kutsa cikin irin wannan gade gade tsakanin Allah da manzo Allah. Mu mun san ladabi, ko ba haka ba? Ai abin da ya jawo wasu tabargaza rashin ladabi ne. Jagororinmu kullum suna cewa misalin shi fa ladabi kamar misalin a babban gida ne. A babban gida ne, ga kaka, ga ɗansa, ga jikansa. Ana samun gidan da aka yi tsawon rai, ana samun haka. Eh, ko nan gidan Baba Alhaji an samu, ga Baba Alhaji, ga Alhaji Ladi, ga Mala, ko ba haka ba? To shikenan, shi wannan babban tsoho na cikin gida, ga ɗansa, shi ɗan nasa shi ma ya haihu, kuma duk an girma gaba ɗaya. Eh, wannan jika ya balaga har ma ya yi aure, ai duk mun ga wannan. To ran nan wannan dattijo sai ya zo gurin wannan ɗa nasa na tsakiya, shi ma ɗan fa yana da ɗa. Za su yi tafiya unguwa. To amma wannan ɗa na baba dattijo, uban wannan jika, yana bacci har lokacin tafiya ya yi, an makara. Sai wannan dattijo ya zo, kamar yadda baba Allah ji kansa, kasa yana da zafi, kamar ya zo ce, "Kai, je ki kira mu babanka, kace dan kaza kazansa ina jiransa, dan kaza kazansa, je ka fito, ina jiransa, jan na zo tun ɗazu ina." Da Allah wannan ɗan in ya tafi, kuma a ce uban nasa a ɗakin uwarsa yake ma, ai za a iya samu umma ta ɗaya zuwa zai ce, "Kai, baba Alhaji ya ce dan kaza kazan kai yana ta jiran ka." Haka zai faɗa? Da Allah haka zai faɗa? Ta zai ana sallama, baba yana magana, ko ba haka ba? Cikin ladabi, kafin ya zo zuciyarsa ta juya masa ladabin da ya kamata ba, eh, zai ce, "Ai baba Alhaji, eh, kaka kenan." Shi a gurin wannan jikan kaka ne. An gane karatun ai. Ya juya magana saboda shi ai gurin ubansa ya zo. Wato baba ma akwai ubansa. To baban ubanka ne ce dan ubansa ya fito, kai kuma sai ka zo ka ce, "Baba, dan ubanka, ubanka ya ce ka fito." To wannan fa shine misalin da ake cewa ai gani muka yi, ai haka muka gani. To ka faɗa rami wanda ba za ka fito ba. An gane ai? Allah ya ce walau asharaku, da a ce za su yi shirka a kaddare, shine faradan, a kaddare ba fa su yi ba, ba fa su yi ba, la habita anhum ma kanu ya'maluna, da duk abin da zai kasance sun aikata da ya lalace, da ya ɓaci, ya balbalce. Allah ya kare, ba su yi ba. Allah ya ce
أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوة فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce ulaika allazina atainahumul kitaba, waɗannan da muka lissafa muku na annabawa da manzanni, su muka baiwa littattafai. Kitaba a nan yana nufin littattafai.
Wal hukuma, muka ba su wato hukunci, ko muka ba su hikima, wan nubuwata da annabta. Fa in yakfur biha, idan waɗannan haula'i mutanen Makka da muka turo ka cikin su ya Rasulullah, fa in haula'i shine fasarar, idan aka ce waɗannan kafirai na zamanin ka yakfur biha, suka kafircewa annabtaka, suka kafircewa littafinka, suka kafircewa hikimar da Allah ya baka, sunna kenan. Idan suka kafirce su mutanen Makka kenan, su ne haula'i ahli Makka, faqad wakkalna biha, to mun halicci wasu suna nan suna zuwa. Karatu ne.
La ilaha illallah.
Duk lokacin da gaskiya ta zo ma ga ta kasan gaskiya ce kake karɓa, billahi azimi a gaban ka za a kawo wanda zai karɓe ta. Kana ja da baya Allah zai kawo. Ya tillahu bi qaumin, sai Allah ya kawo waɗanda za su karɓa su karfafe ta, kuma gaskiyar ta ƙarfi ka rasa yadda za ka yi. Haka Allah ya gaya mutanen Makka. Yau ga addinin musulunci ya ci ko'ina. Yau ƙasar kafiran da suke adawa da manzan Allah a nan ruruwar musulunci take bayyana. Ba ma wai mutanen Makka ba, zuka mutanen Makka ai tana an gama. Ai tuni da ya zo fato Makkata, wa hal mana ulmahi tawafa bi baitihi bi Makkata yawmal fatahi wa kata buhai. To abin da ake nuna mana, duk lokacin da muka ga gaskiya musallama mata. Allah ya ce za mu wakilta wasu jama'a su zo, in su sun ƙi karɓa, faƙad wakkalna biha, mun aje wasu mutane kauman, mun aje wasu mutane laisu biha bi kafirin, su ba za su kafirce wannan gaskiya ta manzo Allah ba. Mutanen Madina kenan da sauran al'umma. To haka gaskiya take dan uwa, duk lokacin da ya ganta ya ƙoƙari ya karɓa. Humul muhajiruna, su ne muhajiruna, wala ansar da ansaru a cikin tafsirin kenan, su ne muhajiruna wala ansaru, kuma sun karɓa. Ulaika alladhina hadallah.
أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتده. قل لا أسألكم عليه أجرا إن هو إلا ذكرى للعالمين.
Idan mutanen Makka sun ƙi karɓa da waɗanda suka yi tirjiya, Allah zai kawo mutanen Madina da waɗanda za su sallama daga cikin sahabbai muhajiru su sallama manzon Allah. To irin waɗanda duk suka sallama manzon Allah na farko da na tsakiya da na ƙarshe, ulaika allazina hadallah, waɗannan su ne waɗanda Allah ya shiryar. Hadahumullahu, Allah ya shirye su. Fa bi hudahum, to su waɗannan annabawa manzanni da aka lissafo ɗin nan, ya Rasulullah, fa bi hudahum muqtadi, kayi koyi da irin ni'imomin da aka ba su. Wato duk abin da aka keɓance waɗannan annabawa manzanni da su, duk fa sun tattara a cikin lamarin manzan Allah. Shine Maulana Bashir Salami ce ta nan ne zaka gane manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da Allah ya ce ka bi takwala irin ta waɗannan manzanni, duk ma kana da irin halinsu kuma fiye ma da su. Kowane annabi manzo yana da wani matsayi da daraja da shi kadai aka ba wannan abin. An fahimci karatun nan? Kowane annabi manzo yana da matsayi da daraja da mu'ujiza da aka bashi shi kadai ya samu. Abinda Annabi Suleiman ya samu ba irinsa Annabi Musa ya samu ba. Abinda Annabi Musa ya samu ba irinsa Annabi Isa ya samu ba. To shi kuma annabi di ya tattare duka an ƙara masa kuma. Haka kenan ya fi kowa kenan. A Bahaushe yana da karo karo, giwa tafi giwa, tafi kowa, tafi namun daji nama ko? Da karo karo giwa tafi nama. To Annabi sallallahu alaihi wasallama dukkanin ɗabi'un annabawa yana cikin manzan Allah, kuma har da ƙari. Zamamtu rikaban shauki anhul mujamma'a bihi jama'a Allahul mafaqira ajma'a.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهد.
Zamamtu rikaban shauki anhul mujamma'a bihi jama'a Allahul mafakhira ajma'a.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهد.
Ai gara ɗana.
Na'am.
Na ga bacci bacci kuke ne. Kuma yanzu na fara. Zamamtu rikaban shauki anhul mujamma'a. Shawul Islam ya ce na riƙi likafan bege, na nufi mujamma'u. Waye mujamma'u? Baka san sunan manzo Allah mujamma'u ba, shine mujamma'u. Matattara ne. Saboda bihi jama'a Allahul mafakhira ajma'a. Da annabi Allah ya tattara dukkanin alfaharori gaba ɗaya. Dukkanin wato halayya ta annabawa da mujizozinsu duka sun tattara a cikin mujamma'u. Shine Muhammadu Rasulullahi. Shine fa bihu da muqtadi. Shine wato da irin wannan shiriyar tasu ka bi hanyar shiryar su min tauhidi wa sabari, daga ainihin kadaita Allah da haƙuri.
Iqtadi bihim, kai koyi da su jami'an ya Muhammadu. Shine fasara kai mai tafsiri, mun ma manta ba mu ga musu a shafin firiya da tafsirin ba, shafi ne na 266 a cikin firiya da tafsiri na Shawul Islami, sufuli na biyu, shine wato iqtadi bihim jami'an ya Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi
Hadhihi al-ayatu, Shawul Islami ya ce wannan aya adallu dalili, ita ce mafi dalili mafi yanke ala afdaliyatir rasul sallallahu alaihi wa sallama, a bisa fifiko na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ala jami'il anbiya'i, a bisa tattaran annabawa gaba ɗayan su, wal mursalina da manzanni. Zakarahumullahu kullan, domin Allah ya ambace su gaba ɗaya. Wa kulluhum lahu hasala, kowannen su yana da ɗabi'a jahamidatun kyakkyawa, faqa fiha, wanda ya fifita a cikin wannan ɗabi'a. Hum kulluhum takhallaqu bi jami'il akhlaqil hamida, kowannen su daga cikin annabawa da manzanni, kowannen su ya ɗabi'antu da kyakkyawar ɗabi'a a bar yabo. Walakin sai dai kulluhum, kowanne ɗaya daga cikin su tafarrada bi hasalatin, ya kaɗaita da wata ɗabi'a ne istahara biha, wanda shi kaɗai ya same ta ya shuhura, da ya ta yi shuhura. Fakana Dawudu wa Sulaimanu, annabi Dawudu da Sulaimanu sun kasance min ahli shukuri jami'an, su baiwa aka ba su, ga mulki ga wadata, suna daga cikin ahli shukuri bainal mamlakati wan nubuwa, ga mulki ga annabta. Fa shakara Allah, sai suke gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Fahuma min ahli shukuri, annabi Dawudu da annabi Sulaimanu sun zama ahli shukuri, ma abota shukur, godiya. Wa Ayyubu, annabi Ayyubu kuma dan jarabe shi da wato rashin lafiya, min ahli sabri, shi ahli sabri ne. Wa Musa, Annabi Musa min ahli mu'jizatil bahira, yana daga cikin shi ahali ne na mu'jiza, mu'jizozi bayyanannu. Wa Zakariya, annabi Zakariya da annabi Yahaya da annabi Isa min ahli zuhudi fi duniya, su ma abota gudun duniya ne. Duk abin da aka faɗa ka sani annabi yana gaba da haka, shine abin da ake so a lissafo maka wannan. Wa Yusufu, shi annabi Yusufu kana jami'an baina sabri wa shukuri. Farko yayi haƙuri saboda an je ba cikin rijiya, an yi kaza da kaza da kaza kamar yadda ya gabata. Daga ƙarshe kuma an bashi mulki da jagoranci, ya zama yana daga cikin ahalin sabri wa shukuri. Shi ma ya samu jamala da jalala, ya gamu da jalala da jamala, ya hada wannan. Wa ya ce fi bidayati, a cikin fi bidayatihi, a farkon sa sabirun, yayi haƙuri ne. Wa fi nihayatihi, amma a ƙarshen lamari sai zama shakirun, mai godiya. Lamma takhallaqu bi hadhihi al-akhlaqi, lokacin da annabawa suka ɗabi'antu da waɗannan ɗabi'u kullum gaba ɗayan su, fa umira Muhammadun sallallahu alaihi wasallama, sai aka umarci annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama an yaqtadiya bihim jami'an, yayi koyi da su gaba ɗaya. Hadha dalilun ala annahu afdalu minhum, wannan shine dalili cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi su. Wa afdalu khalqillahi nuru Muhammadin, fa afdalu khalqillahi nuru Muhammadin, shine ko afdalu khalqillahi nuru Muhammadin ne. Afdalu khalqillahi ala al-itlaqi huwa Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, li'annahu tajamma'a fihi ma tafarraqa fi minhum, ma tafarraqa fihim. Domin manzo Allah abubuwan da duk ya zama ɗaiɗaiku a cikin waɗancan annabawa, to shi abin ya zo ya tattara, shine mujamma'u kenan. Kul, ka gaya musu ya Rasulullah, la asalukum alaihi, ba zan tambaye ku ajaran ala ko ba, ba zan tambaye ku ladan komai ba. A cikin Ahlul Bait dai mun ce kul ma asalukum alaihi min ajrin illa al mawaddata fil qurba, sai dai kaso sharifai jinin manzon Allah. To Allah ya ce gaya musu ba zan tambaye ku komai ba lada ajaran. In huwa, bari dai shi alqur'ani din, illa zikira, wa'azi ne, lil alamina, ga halittu gaba ɗaya, mutane da aljanu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce:
وما قدروا الله حق قدره إذ قالوا ما أنزل الله إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء. قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس تجعلونه قراطيس تبدونها وتخفون كثيرا وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم. قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون.
Allahu akbar. Wannan aya ba za ta fassara ba gaba ɗaya, amma dai mazmunin da abin da ta tattaro, sati mai zuwa za mu yi bayanin ta filla billa.
Na'am. Na'am.
Wato wa ma qadarullah qadari, magana Yahudawa ne, Ahlul kitabi. Shi dan adam idan aka fara bashi ni'ima ta Ta dukiya ko mulki ko malinta, idan ba Allah ne ya tsare shi ba, wannan fara bashin da aka yi takan iya zame masa matsala. Babban abin da ya jefa Yahudawa cikin hallaka, an fara ba wa annabawansu annabta, kamar mutanen Annabi Musa kenan da kuma mutanen Annabi Isa, su Nasara ne. To wannan nema da aka fara ba su, Yahudawa musamman sun yi fankama cewa ba za a samu wani annabi mai daraja irin nasu ba, ko ba ma wani alhairi sai nasu. To kaga wannan kira ne ga waɗanda Allah ya ba su gidan malinta, jikokin malinta, ayan malinta, sai su yi taka tsantsan, kada su ga alhairi a wani gurin su ce ba za a yi ba. Ba ruwan Allah. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nasi. Har zaka ji Allah yana cewa wala in ataita allazina utul kitaba bi kulli ayatin ma tabi'u qiblataka. Da zaka zo waɗanda aka bai wa littafi da duk aya, ba za su bi ka ba. Saboda mai? Saboda su aka fara ba utul kitaba, an fara ba su ne. Ko wani gurin zaka ji Allah tabaraka wa ta'ala cewa walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. An gane ko? Cewa Yahudawa ba za su bi ka ba da su da Nasara har sai in kai ka bi su. Gashi ko kai ne jagora ya Rasulullahi. To shine Allah yake cewa ma qadarullah qadari. Su Yahudawa ba su girmama Allah matuƙar girmamawa ba. Asalin ayar asbabu nuzulunta akan Maliku bin Saifi, shine ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aka turo shi kalubalanci manzon Allah. Da ya zo gurin manzon Allah, sai manzon Allah ya ce to ai a cikin Attaura ma, bari mu fara ta kanka. A cikin Attaura Allah ya ce duk malami bulele ɗirke ke so a cikin Attaura, duk malamin da ya sake jiki ya yi kiba, to Allah yana fishi da kibarsa. Sai shi wato Malik bin Saifi ya ce shi babu haka a cikin Attaura. Ai gaba ɗaya ma Allah bai sauko da kowa ma komai ba. To shine da ya koma cikin mutanen suka ce da kace Allah bai sauko da kowa komai ba, har Annabi Musa ka ce Allah bai saukar da duk alhairi ba ga kowa. Sai ce a Muhammadu ne fusata ni, shi sa na faɗa haka. To shine suka sauke shi, suka ɗora Kabi bin al-Ashrafi a matsayinsa. Wato abin da yake nunawa, shi malami idan aka gaya masa abin da yake gaskiya ce, ya sallama mata. To shine Allah ya ce bisa girmama Allah ba mata girmamawa, ya za a yi hassada ta kama su su ce ma wai Allah bai saukar da annabawa komai ba. Shi yanzu gabarsa da manzan Allah ce. Ai ka san dan adam yana da gaba da kiyayya, ga gaskiya ya ce ai ba abin da aka yi, gashi ya ga alhairi. Ai a baya da gaba ta ci wani ce ba abin da Shehu Ibrahim wallafa. Mun ji wannan ai a nan garin nan Kano, ya ce ai ba abin da Shehu yayi. To gashi nan yayi. An gane ko? Yawa. To irin waɗannan gaba ce ta Yahudawa, kuma gaba ce ta na sani ba na son wani ya sani, ko na samu ba na son wani ya samu. Waɗannan abubuwa da mulki da ilimi, an gane ai, da mulki da ilimi da wadata, idan aka baka kai wa Allah godiya, dan ka ga wani ya samu ka kai bakin ciki. Yahudawa abin da ya hallaka su kenan, sun ƙi lamarin manzo Allah saboda ba sa son su ga wai canji, wai su ba canji. To wai ahum yaqsimuna rahmat rabbik, su suke rabawa ne? Ba suke rabawa ba. To wannan shine abin da ayar za ta nuna mana. Sati mai zuwa za mu yi bayani akan ta in Allah ya raya mu. Abubuwan da muka karanta daidai, Allah ya ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Allah ya raba mu da ciwon hasada. Allah ya raba mu da hasada, saboda hasada mugun ciwo ne. Hasada mugun ciwo ne, kuma tana da alamomi da yawa. Eh, kaga shi wannan hasada ce take cewa ma anzala ala bashar min shay, ba abin da aka sakura annabi, wai da abin da aka faɗa ya shi babu, har ma ƙarshe kare ta Annabi Musa. Kaga hasadar manzo Allah ce ta ja shi aiko. To ai da yawa wasu hasadar waliyai da bayin Allah ta sa sun zagi waliyai, sun zagi bayin Allah, daga ƙarshe wani hasadar sai ta musu promotion cikin bala'i, sai su bi cikin sahabbai, daga nan kuma suka shiga cikin sayyidul wujudi. Yau ga abin da yake wakana, ina aka ina dawa aka wayi gari. To hasada haka take kasancewa. To malami ya ƙoƙari ya cire kansa daga hasada. Allah ya raba mu da hassada dan alfarman manzo Allah. Duk wanda zai ɗaukaka a gaban mu ko ba a gaban mu ba, Allah ya sa mu taya shi murna.
Amin.
Mu ji daɗi, mu ji daɗi. Zamani ya talqul wajhi ghairu mukaddarin aruwa agadu da'iman lan ukammada. A mai kallon mu, kana sauraron wannan tafsiri daga nan zawiyar unguwar Tudun Wada cikin karamar hukumar Nasarawa da ke birnin Kano. Cikin abu da muka karanta, idan kana da wato shawara da zaka ba mu ko gyara cikin abu da muka kuskure, mu almajirai ne, mu ba malamai ba ne. Kamar yadda muke faɗa a kullum, mu almajirai ne a cikin Kano, almajiran almajiran almajirai ne na lambobi can ƙasa. Saboda haka in ka ji abin da mai daidai ba, gyara mana, ba mu shawara. Ga lamba nan 070 36 23 27 21.
اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين
والحمد لله رب العالمين.